Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki. Kashi na 9 wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Nishaɗi TV Channel. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake cewa ku ci gaba da danna mana subscribe a wannan channel domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ina ta ci gaba da cewa ai idan ka ga yaran nan sun dawo gare ku to ka tabbatar ka yarda da auren Talatu. Amma idan ba haka ba na rantse maka da Allah ba su ba dawowa gare ku, idan kuma har ka je ka amso su bayan idona ban yafe maka ba duniya da lahira. Da sauri ya ce Allah ya huci zuciyarki in nake yafe ni. Bai sake faɗar komai ba ya tashi ya fita, ta rako shi har da rara. Tafe yake yana tunanin abin da zai faɗa Sadiya akan yaran, wata zuciyar ta ce mashi kawai ka je ƙauyen ka ɗebo 'ya'yanka saboda Allah ya sani kana yi mata biyayya. Da sauri ya tare hasashen hakan ya isa gida cikin damuwa. Da sauri ya fara ta isa inda yake tana tambayar shi inda 'yan uwanta suke. Kallo ɗaya ta mashi ta fahimci ba lafiya ba, bai tankawa Afra ba ya shigewarsa ƙuryar ɗaki. Tsayin minti 30 ta nufi ɗakin ba don ta tsiye shi inda yaranta suke ba, a sai don ta ba shi haƙuri akan halin da yake ciki, don ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi ba. A kanta ne mahaifiyar shi ta ɓata mishi koma akan karɓar yaran, to da ta san haka da ta hana shi zuwa karɓar su. Ta shiga da kofin ruwa mai sanyi, yana kwance a gefen gado ya rufe idon shi, ta san ba barci yake ba, ta kiran sunan shi Abban Afra. Ya buɗe idon shi wanda ya rine ja sosai, ya tashi ya zauna, ta miƙa mishi kofin ruwa ya karɓa ya ajiye a ƙasa. A so nake ka sha ba ajiyewa ba, ta sake ɗauko kofin ruwan ta bashi. Ki haƙuri Sadiya, bani buƙatar komai a bakina, ya faɗa a sanye tamkar mara lafiya. Bata matsa ba ta je ta miƙe don bashi wuri ya samu hutu sosai. Dawo Sadiya, ya faɗa tana shirin ficewa. Ta dawo ta zauna ta zuba mishi ido, ya rasa da irin kalaman da zai faɗa mata. ‘Ya'yanta na ƙauye, ya dai samu da ƙyar ya dube ta. Baki tambaye ni nasu Mahmud da Dija ba. Ta sanya murya, na san dai suna wajen inna, na san kuma babu abin da zai same su. To me amfanin tambayar? Abu ɗaya dai nake so nuna maka shine ka bi umarnin mahaifiyarka. Duk abin da ta ce maka ka yi kawai, na tabbata ba za ta taɓa saka hanyar banza ba. Ya zuba mata ido ya ga kamar ta san abin da ya faru tsakanin shi da mahaifiyar tashi. Sadiya, inna ta kai Mahmud da Dija ƙauye wajen Baba Dilo. A kiɗime ya ga ta dube shi tare da zare ido, sai dai bata ce komai ba. Tsayin minti 5 kafin ta ce, sai yaushe za su dawo? Wai can ta kai su can za su zauna. Ta shiru tamkar bata ji abin da ya faɗa ba. Hawaye ya ci kowa idanta, da sauri ta juya kanta ta share. Babu komai, Allah ya raya su. Ganin da can duk ai Ubangiji ɗaya ne yake riƙe da su kuma shi ke riƙe ransu. Ko za a yi min alfarma amso min Dija, idan na yaye ta sai a maida ta. Ya rasa abin da zai ce mata, shin eh ko a'a. Jin yayi shiru ya sa ta tashi da sauri saboda kukan da ke shirin ƙwace mata. Sai dai kafin ta fita har kukan ya rikito mata. Gaba ɗaya duniyar ta soma juyawa da shi, ya tada kai ya dubi fankar sama da ke da juyawa. Sai ji ya yi tamkar tare da kwanyar shi da zuciyar shi fankar ke juyawa. Ya zai yi ne? Daga shiyar ita babu wanda ya rintsa a wannan daren har garin Allah ya waye, ya rasa da bakin da zai bata haƙuri ko ya rarrashe ta.
A haka dai ya ja mashin ɗin shi ya fita aiki, duk da dai ba cikin hayyacin shi yake ba. Can da rana ya dawo da fura da nono, bai ganta a tsakar gida ba. Kai tsaye ya shiga uwar ɗakin inda ya iske ta. Ta haɗa kai da gwiwa tana ta sharar kuka. Ba sai an faɗa mishi damuwarta ba, ya shiru kafin ya samu abin cewa ya ce, "Sadiya." Ta dago ta dube shi, "Sako hijabinki." Da sauri ta sako hijabinta ta biyo shi ya tada mashin. Ta hau suka ɗiba hanya. Tafiya mai nisa kafin su iso ƙauyen. Abin tausayi, ita Dija ta yi barci, an shimfiɗe ta a gindin wata bishiya yayin da Mahmud ke ta ruskar kuka. Da sauri ta ƙarasa ta ɗauko shi. Ya gangame ta sama jiki, sai ta ji hawaye na bin idanta. Kwana 2 rak amma Mahmud ya zargi yara ne. Baba Delu ta musu marabin, ta shimfiɗa musu tabarma aka gaisa, ta ce, "Hala kun biyo sawun yara?" Abdullahi ya amsa da e. Baba ta ce, "Ni kaina sai da na tunanin in kai muku yaranku saboda raba ɗa da mahaifi ai sai Allah. Ni ban san abin da Fatima take nufi ba. Yaushe za ka kafa wa mutum ƙahon zuƙa? Komai ba Allah ba ne ke yin shi. An kwaso yara babu ko sutura, ku ɗibi yaranku. Ku je ku yi ta haƙuri, Allah ya sa ta gane." Sadiya ta goya Dija, shi kuma ya saba Mahmud, suka yi wa Baba Delu kwana suka kamo hanyar dawowa gida. Za ka sha mamaki idan ka ga zubewar da yaran suka yi a kwana 2 rak, ga dauɗa ga tashin tsami suke saboda ba kula. Da sauri ta haɗa ruwan zafi ta yi musu wanka, ta kawo taliyar Indomi ta ba Mahmud. A take ya dirar mata, yana gamawa ya bangire da bacci a inda yake. Kwanansu 7 a fadar sarauniya Ingila kafin su yi shirin dawowa gida. Ba ƙaramin takaici Waziri Zayyana ya yi ba aka rashin gabatar da aikin shi da yanzu yana gab da soma cimma nasara. Ba ƙaramin alheri ya samu a Ingila ba, sai dai ya azabtu da son samun sarauta, shi yasa bai yi wata murna ba, don haka ya sake ƙudurin neman mafita. Suka iso gidan inda suka ga masu tarbarsu suka shiga motocinsu. Ka iso gidan sarauta tamkar haɗin baki. Ranar ta kama a cikin ranar aikinta kenan, ita za ta kwance jakar. Takaici ya ishi Falmata, ‘yar bafade fa na so ta yi kafaɗa da kafaɗa da ita. A turarar shi suka iso don yi mishi sane da zuwa. A can suka iske Alawiya an jera mai martaba kayan itace dangin su afil, inibi, roman, kankana, ayaba da dai sauran kayan itace. Mutum ne mai saraha da iyalan shi, ko da yake duk saitar sarki dama a gaban matar shi ai cire rawani ake a aje gefe guda. Sai fa in ya fito fada ne zai ba da umarni, amma a gaban matar shi shi ma umarni zai bi. Don haka shi dai mutum ne mai son raha da zolayar matan shi. Musamman da ya fuskanci Falmata da Alawiya suna murza zaren kishi. Akasin Maimunatu da take yin abu don Allah babu son rai, sai dai suma masu goga kishin bai taɓa haɗa batun waccan da waccan ba. Bare maganar wata ta shigo cikin ta wata. Ya ja wata jaka guda uku, kowace tana ɗauke da sunan mai ita. Ya dubi wadda aka rubuta Kilishi ya ja ya miƙa mata, gashi sako daga sarauniyar Ingila. Ta ce a baki, ta karɓa da murmushi tare da godiya ka ya ba wa Falmata ta ita ma ta yi godiya. Alawiya ma ta karɓi tata da godiya. Kaya ne irin na gidan sarauta tare da wata katuwar sarƙar zinari mai daraja wata kuɗinta ya kai miliyan 5 da suturu na alfarma. Aka ta buɗe su ga matan sarki duka ta basu. Anan suka bar Alawiya tare da mai martaba saboda ranar yau ta ce. Kwana 2 da dawowar mai martaba, Alawiya ta tashi da wani matsanancin ciwon ciki wanda ya sa tilas aka nufi asibiti da ita. A ruɗe Falmata ta isa sashin kilishi, ya kin kwasan abin da ke faruwa a gidan nan? Sai kin faɗa, Falmata ta ce, wayar bafadan can ce ba lafiya, wayan tafi asibiti da ita. Ta ce a sha Allah ya bata lafiya, me ya same ta? Ina zan sani yaya, dai gaske ciki ne da ita, ni kam na kusa barin gidan nan, don wallahi ba zan haɗiye takaici ba.
Ta ce, "Ba Falmata, ya kike abu sai ka ce wadda bata riski hasken ilimi ba? Shin in ma cikin ne da ita, ai dai tafiyar kawai zaki, ba za ki hana Allah ya ikon shi ba. To ki abu domin Allah kawai, ba don wata manufa ba. Waye sai abin da Allah bai yi ba?" Ta shirbiya wayanta ta ce, "Ina hangen wani abu ne wanda kika kasa hangowa. Duk hangenki Falmata, baki san abin da gobe za ta yi ba, baki kuma san gaibu ba." To shikenan yaya, kin san fahimta ta, na san abin da ke ranki bai wuce a ce Alawiya ta haihu a gidan sarauta ba, ke baki haihu ba, ko ba haka kike nufi ba? Ta gyaɗa kanta ta ce, "Haka nake nufi yaya." Ta gyaɗa kanta. To in haka ta kasance kina da wani gyara ne a kan turan gini turan zane, Allah fa baya saɓon aiki, in ya rubuta fa abu baya kankaruwa. Falmata ta ce, "Haka ne, sai dai ina kan bakana, matuƙar abin da nake zargi ya zamo gaskiya zan bar gidan nan, dan ban shirya mutuwa ta silar hawan jini ba. Saboda na san matuƙar gidan sarautar ne ya karɓi magaji, to ni da ke sai dai mu yi haƙuri." To shikenan, tun da haka kike gani, cewar Kilishi. Awa 3 da tafiyar Alawiya asibiti suka dawo, sarki ya karɓi takardar da aka rubuta matsalar ta ya duba. Shi ma a zaton shi ciki ne da ita, sai ya ga akasin haka, inda ya ga shi ciwon ciki ne irin mai yin farar ɗaya, idan kwana ya ƙare ma sai dai a ji an bar duniya. Ya rufe takardar yana mai roƙon Allah ya sa yana daga cikin mutanen da za su ɗora ido akan sanyin idaniyarsu, wato 'ya'ya. Bata iya ɓoye abin da ke ranta ba sai da ta tambaye shi, "Wai mai martaba, me ke faruwa da Alawiya ne, ko mun samu rabo ne?" "Muna fata dai, amma ciwon ciki ne mai zafi." To Allah ya kyauta, ta faɗa tare da sauke ajiyar zuciya. Da haka tana fitowa ta kusa sashen Alawiyar ta dube ta, "Sannu, ya jiki?" Sai kuma ta sauke da dariya, "Kai wani abu sai diyar bafadi. In ba dan abinki ba, yaushe ɗiya masu daraja da matsayi ba su yi ciki sun haihu ba sai diyar bafadi? A inda ana haihuwa a gidan sarautar nan da baki shigo ba, saboda isassun 'ya'ya sun haife ba irin ki ba. Sai dai fa ki yarda kin ce kin yi kashi, to wannan duk kwashe duk kuwa kashi kika zubawa mutane ba dai ɗa ba. Ɗiyan bafade saboda ɗama da babakere da ma ita ta kawo ki gidan. In kuma kin ce sai kin haihu, to ki haihu mu gani." Sai da ta gama cin zarafinta kafin ta yi waje ba tare da Alawiyar ta tanka mata ba. Saboda ita zatanta cikin ne da ita, shi yasa ta soma jin kanta har tana faɗar ita mai cikin haifa magajin sarki, sai gashi murna ta koma ciki. Ta tabbata kenan ita ma za ta bi tsawon sauran da zubawa sarautar Allah ido. Mai ruwa lokaci ne bai zo ba, ko da yake ai abin a bayyane yake, shine baya haihuwa, kuma an ce zai iya haihuwa a koda yaushe. Don haka za ta dake lamba, mai yiwuwa fa ta haifo magajin sarki a nan gaba. Ta feso hayakin tabar ta baki ta hanci tare da turo ɗan kwalinta gaban goshi. Ga alama turo ɗan kwalin gaban goshi al'adarta ne, ko duk cikin barikin ne oho mata. "Ina jin ka kuda a mutu wajen kwaɗayi, ina fatan ba maganar mata auren nan ba ce ka sake dosata da ita." "To in ma ita ce, na gaya maka ba zan iya ba, don Allah ya sani ina girmama aure." "Kin ga kwalba, ba fa kyauta zaki min aikin nan ba, biyan ki zan yi kuɗi masu daraja. Ai ba ke kaɗai ba ce karuwa a garin nan." Ya miƙe yana shirin fita, ta riƙo hannun shi. "Dawo guda mu yi magana." Cikin fushi ya ce, "Ba ni da lokaci, ban kuma san naki aikin." Da sauri ta riƙo hannun shi, "Haba guda, wai kai baka san wasa ba ne? Ai ko babu kuɗi zan iya yi maka duk abin da kake so. Za ki yi min abin da na ce ɗin?" Ta ce, "Zan yi maka. Ai kai nawa ne ko?" Ya dawo ya zauna ya faɗa mata yadda yake so ta yi mishi, ta kuma yi alkawarin yi mishi. Inda ya ce mata, Idan har ta kammala aikin ta cikin nasara, to tana da ladan naira miliyan 1. Ta ruɗe gaba ɗaya matuƙa jin ladar aikinta, don haka ta ce ya tsaya ya ji yadda za ta tsara irin nata karuwancin don a yi nasara akan aikin. A take ta rattabo mishi abin da ta shirya, ya kuma gamsu. Na haka da sauri ta miƙe tsaye ta ce, "Tashi mu je ka nuna min gidan, in ya so sai in da in yi shiri." Suka fito, ta shiga motar guda ya ja suka hau titi. A ɗan nesa da gidan ya tsaya ya nuno mata gidan da yatsa. "Kin ga gidan can Kwalba, ina kyauta zaton ita ce kaɗai a ciki, idan ma su biyu ne a gidan. To zan fasalto miki yadda take. Fara ce mai kyau irin dai macen da nake so, kin dai gane." Ta ce, "Na gane guda, to wai tsaya ma, idan maka so mata aure kai aurenta za ka yi? Na dai san kai baka taɓa yin tunanin aje matar aure ba sai dai ta bariki, ko za ka kaso ma aure a kanta ne?" Ya ce, "Ko zan yi aure to ba yanzu ba Kwalba, ina dai son mallake ta ne ni kaɗai, idan kuma ta buƙaci mu yi auren to sai in yi, amma dai ba aurenta nake son yi ba." Ta ce, "Okay, babu matsala, yanzu mai da ni gida in shiryo abin da zan tunkari aikin. Allah da ya sa ta zamo mai wayewa, don ita zamo ba gidajiya to akwai matsala." Ya tashi motar ya kwana ya doshi gidan Kwalba. To yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.